Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya.
Take kira.
A cikin shirin za ku ji cewa ministar harkokin cikin gidan Birtaniya ta ce gwamnati ba za ta sauya akan manufarta ta kwashe 'yanci ranar da suka shiga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba zuwa Rwanda.
London ce take kira sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da mita 19 da mita 25 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka.
Wani rahoto da ƙungiyar agaji ta Save the Children ta fitar ya ce datse hanyoyin shiga zirin Gaza da Isra'ila da Masar suka yi tsawon shekaru 15 ya yi matuƙar illa ga ƙwaƙwalwar yara matasan yankin.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Nabila Muktar Uba ke fata kun wani lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar. Wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana.
A Najeriya, wani malamin addinin Musulunci a ƙasar ya ce haɗa mabiya addini ɗaya su kasance shugaban ƙasa da mataimaki a ƙasar da al'ummar Musulmi da Kirista ya saɓa wa ƙa'idar addinin Musulunci.
A cikin shirin za ku ji cewa babban bankin Amurka ya sanar da yin ƙarin kuɗin ruwa mafi girma a tsawon kusan shekara 30.
Najeriya tamu ce da musulmi da waɗanda ba musulmi ba. Da haka Kirista ya tabbatar cewa yawa musulmi adalci.
Sakataren tsaron Amurka ya yi kira ga ƙawayen ƙasar su ƙara turawa Ukraine makamai a yaƙin da take yi da Rasha.
Musulmi ya tabbatar cewa ya yi wa waɗanda ba musulmi ba adalci.
A Najeriya, wata arangama tsakanin wasu ƙungiyoyi da wato da ba su jituwa da juna a jihar Ogun da ke kudancin ƙasar ta jefa
Kan wani ɓangare ko wani sashe ko wani su masu yin addini su kwashe abubuwa gabaki ɗaya.
A jamhuriyar Nijar kuwa, tsohon ministan tsaron
mazauna yankin cikin fargaba.
Dama sun daɗe suna irin wannan abubuwa a Shagamu, ba yau suka fara yi ba.
ƙasar ne ya yaba wa ƙoƙarin dakarun ƙasar bisa namijin ƙoƙarin da ya ce sun yi na fatattaka da kuma kashe wasu mahara da dama bayan sun kai musu hari akan iyakoki uku da ke jihar Tillaberi.
Amma wannan abin da shine kamar ɗan ɗauki wani sabon salo fiye da na da. Su ne suke harbin juna su ba magana kawai. Kamar duk da aka ci ana bindiga cikin mata ga dole hankalin kowa ya tashi.
Da daɗewa suke yin shi, muke samun nasara bisa gwagwarmayar da muke yi har mun kai wannan matsayi na a kawo musu hari su mai da martani kuma su fatattaki 'yan ta'adda yadda ya kamata su yi musu yadda kowa ke fata a Nijar su yi musu.
Za kuma mu je Ghana, inda babban jami'in kula da aikin gina coci na ƙasar ya nemi afuwa bayan ikirarin da ya yi cewa gwamnati ta tallafa wajen gina masallacin ƙasar ya janyo cece-kuce. Muna tafa da duka waɗannan rahotannin da ma ƙarin wasu bayan Awwal Ahmad Janyau ya karanto mana labaran duniya daga ofishinmu na Abuja.
Sai godiya, sai jinjina musu.
Babban bankin Amurka ya sanar da yin ƙarin kuɗin ruwa mafi girma tsawon kusan shekara 30.
Muna ɗauke da wasu rahotannin bayan waɗannan duk a cikin shirin. Amma kafin nan sai na karanto labaran duniya.
Bankin ya yi ƙarin ne da nufin magance ƙaruwar hauhawar farashin kayayyaki.
Sunana Aisha Sharif Ministar harkokin cikin gidan Birtaniya ta ce gwamnati ba za ta sauya akan manufarta ba bayan an kammala shirya jirgin da zai kwashe masu neman mafaka a ƙasar zuwa Rwanda.
A watan da ya gabata, hauhawar farashin ya yi ƙaruwar da ba a taɓa gani ba a tsawon shekara 40 da sama da kashi takwas da rabi. Tsadar kayayyaki, musamman man fetur, na tasiri ga kimanta gwamnatin Biden yayin da ake tunkarar zaɓen rabin wa'adi a watan Nuwamba.
Ministar ta yi wannan jawabin ne bayan ƙalubalen shari'a sun dakatar da yunƙurin kwashe mutanen ɗan wani lokaci kafin a kwashe su su bar Birtaniya. Priti Patel ta ce za a sanya waɗanda yawanci aka cire su daga jirgin zuwa wani.
Sakataren tsaron Amurka ya yi kira ga ƙawayen ƙasar su ƙara tura wa Ukraine da makamai a yayin da take yaƙi da Rasha.
An dakatar da tashin jirgin bayan wata kotun kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasashen Turai ta yanke hukuncin cewa ya kamata a ce an bar ko da akalla mutum guda daga cikin masu neman mafakar ya zauna a Birtaniya, tunda ba a da tabbas akan makomarsu nan gaba a Rwanda.
Da yake magana a taron NATO a Brussels, Lloyd Austin ya ce Ukraine na fuskantar wani muhimmin lokaci a yaƙin da take yi. Ya ce Amurka da sauran ƙawayenta za su yi iya ƙoƙarinsu don tabbatar da gwamnatin Ukraine ta samu makaman da take buƙata.
Nan ba da jimawa ba ne hanyar wucewa da za a samar wadda ba ta da haɗari a birnin Severodonetsk da ke fuskantar lugudan wuta daga Rasha a Ukraine za ta fara aiki. Rundunar sojin Rasha ta ce za a iya wucewa da kayan agaji ko fita da mutane daga hanyar a tsawon sa'o'i 12 kaɗai.
Sakatare janar na NATO Stoltenberg ya ce wannan ya shafi ciyar da Ukraine da sabbin makamai na zamani maimakon tsoffi da take amfani
Jerin gwanon motoci ɗauke da mutane daga birnin ne za su wuce zuwa yankunan arewacin ƙasar da aka ƙwace, saboda su ne kaɗai hanyar da za a bi a fita sakamakon lalata gadojin yankin Donbass uku da ake bi.
da su tun tsohuwar daular Soviet. Tun da farko Stoltenberg ya ce yana sa ran za a amince da wani tallafi ga Ukraine a taron da za a yi a Madrid a ƙarshen wannan watan.
Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce kare Donbass shine abu mafi muhimmanci da zai tabbatar da ɓangaren da zai yi galaba a makonni masu zuwa.
Ƙasar Jamus ta zargi babban kamfanin man Rasha
Ministocin ƙungiyar tsaro ta NATO za su gana yau a Brussels don tattaunawa akan yadda za a tura makamai zuwa Ukraine da Finland da kuma Sweden da ke son shiga ƙungiyar.
Gazprom da ƙoƙarin ƙara haifar da tsadar makamashi a yammacin Turai bayan da ya sanar da rage yawan iskar gas da yake shigarwa Jamus.
A jajiberin taron, sakatare janar na ƙungiyar Jens Stoltenberg ya buƙaci ƙasashen yamma da su aike da Ukraine ƙarin makamai.
Gazprom na ya ce yana rage yawan iskar gas da yake samarwa ta bututun Nord Stream a rana, kusan ƙasa da rabin adadin wanda yake samarwa a yanzu.
Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya sha nanata kiran da aika wa ƙasarsa ƙarin makamai masu cin dogon zango don yin fito na fito da Rasha sosai.
Ministan tattalin arzikin Jamus ya yi watsi da ikirarin kamfanin na Rasha cewa yana buƙatar gudanar da aikin
The US and UK have already pledged to supply Ukraine with a small number.
Wakilin BBC ce tuni Amurka da Birtaniya suka shirya kawai Ukraine ƙarin wasu makamai da mayar da martani akan lugudan wutar da Rasha ke yi.
kula da injinansa, wanda ya kira mataki ne kawai na siyasa. Gazprom dai ya kuma ba da sanarwar rage iskar gas da yake shigarwa Italiya.
To amma Ukraine ta ce duk da haka tana son ƙari.
Dukkanin ƙasashen biyu na dogaro ne da gas ɗin Rasha, amma suna duba yadda za su rage dogaro da Rasha ɗin.
Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Babban mai shigar da kara a kotun hukunta manyan laifuka ta ICC ya ziyarci birni na biyu mafi girma a Ukraine, wato Kharkiv, wanda lugudan wutar Rasha ya lalata.
Tuni Rasha ta dakatar da ba Poland da Bulgaria da Finland da Netherlands iskar gas bayan sun ƙi amincewa su biya da kuɗinta na rubul.
A ziyararsa ta farko zuwa gabashin ƙasar da ake yaƙi, Karim Khan ya ga makarantar da rokokin da Rasha ta harba suka kashe fararen hula da kuma wasu rukunin gidajen jama'a da aka lalata.
An tuhumi matashin da ake zargi ya buɗe wa mutane wuta a birnin Buffalo na Amurka a watan da ya gabata da laifin nuna ƙiyayya, inda zai iya fuskantar hukuncin kisa.
Mr.
Peyton Gendron is already facing a sentence of life in prison without parole.
Khan ya ji hankalin Rasha akan ta bada haɗin kai a binciken da za a gudanar.
Wakiliyar BBC ta ce tuni matashin farar fata Peyton Gendron ke fuskantar hukuncin ɗaurin rai da
I will keep on trying to engage with the Russian Federation because I think any state
Ya ce zan ci gaba da ƙoƙarin ganin an samu haɗin kan Rasha, saboda duk wata ƙasa da take son bin turbar dimokuraɗiyya da kuma bin doka ba ta da wani Abu da za ta ji tsoro ko kuma ta ɓoye.
rai saboda yin amfani da bindigar da ya kashe mutum 10 da kuma raunata wasu mutum uku a wani babban kanti da ke unguwar da galibi baƙaƙen fata ne. Ya kasance mutum na farko a New York da ke fuskantar tuhumar ayyukan ta'addanci na cikin gida sakamakon nuna ƙiyayya.
A kwanan nan ne ya sanar da cewa za a gudanar da bincike akan yiwuwar aikata laifukan yaƙi bayan Rasha ta mamaye Ukraine.
Shugaban Somaliya Hassan Sheikh Mohamud ya zaɓi sabon Firaminista Hamza Abdi Barre.
Wani rahoto da ƙungiyar agaji ta Save the Children ta fitar ya ce datse hanyoyin shiga zirin Gaza da Isra'ila da Masar suka yi tsawon shekaru 15 ya yi matuƙar illa ga kwakwalwar yara matasan yankin.
Da yake magana a kafar talabijin, shugaba Muhammad ya nemi majalisa ta amince da zaɓin nasa ba tare da ɓata lokaci ba. Yana mai cewa alhaki ne ga sabon firaministan na magance matsalar tsaro da fari da sauyin yanayi da kuma inganta hulɗa da sauran ƙasashe.
Save the Children ta ce yanayin damuwa da tsoro da kuma ɓacin rai a tsakanin yaran ya yi matuƙar ƙaruwa, har ma fitsarin kwance da kuma rashin mayar da hankali akan abubuwa.
Wannan na zuwa bayan rikicin shugabanci tsakanin tsohon shugaban ƙasa Muhammad Abdullahi Farmajo, wanda ya nemi yin tazarce, da kuma tsohon firaminista Muhammad Hussein Roble, yayin da kuma aka samu rabuwar kan jami'an tsaron ƙasar.
A wani rahoton kuma, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta ce yadda Isra'ila da Masar suka tsananta takaita zirga-zirgar jama'a da ma kai kaya wato da ma kai kaya a ciki da wajen Gaza ya mayar da yankin kamar wani gidan yari.
A watan Disamba aka zaɓi Mr. Barre ɗan majalisa a Kismayo, babban birnin Jubaland, a zaɓen da aka samu tsaiko.
To, labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To, labaran duniyar kenan daga sashen Hausa.
A gaida Awwal Ahmad Janyau.
To madalla, za mu kuma fara rahoton namu ne daga jamhuriyar Nijar, inda dakarun tsaron ƙasar takwas suka rasa rayukansu yayin wani hari da aka kai musu akan iyakoki uku da ke jihar Tilaberi.
Yanzu kuma sai rahotanni. An tuhumi mutumin nan da ake zargi da buɗewa jama'a wuta a birnin Buffalo na Amurka cikin watan da ya gabata laifin nuna ƙiyayya.
Wasu da dama kuma sun jikkata a harin. Sannan kimanin mara 50 kuma sun mutu a yayin gumurzun.
Idan har aka same shi da laifi, Peyton wato Gendron na iya fuskantar hukuncin kisa.
Daga Maraɗi ga rahoton Cima'ila Isufu.
Dama an yankewa matashin farar fata hukuncin ɗaurin rai da rai saboda yin amfani da bindiga wajen kashe mutum 10 tare da raunata wasu uku a wani babban kanti da ke unguwar baƙar fata. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Wasu 33 kuma suka yi rauni, daga ciki shida na cikin halin rai kwakwai mutu kwakwai.
Mahukunta sun yi amanna cewa tsananin nuna ƙiyayya da wariyar launin fata ne ya ja hankalin wanda ake zargin, Peyton Gendron, mai shekaru 18.
Kazalika, in ji wannan sanarwa, maharan sun lalata motoci biyar samfurin Toyota da wata babbar motar dakon kaya guda.
Kusan duka waɗanda harbin ya rutsa da su baƙaƙen fata ne.
Bangaren maharan, in ji sanarwar, kimanin su 50 ne suka mutu yayin gumurzun, wasu da dama kuma suka yi rauni.
Yanzu yana fuskantar tuhume-tuhume 26 kan aikata laifin da ya shafi nuna ƙiyayya da amfani da bindigogi, wasu daga ciki da ka iya kaiwa ga hukuncin kisa.
An dai kai wannan hari ne a garin Warau da ke cikin yankin Gote na jihar Tillaberi da ke kan iyakoki uku, inda wasu mutane kan babura suka afkawa wata runduna ta musamman ta jandarmeri da ke aiki a yankin.
Mr. Gendron bai amsa wasu daga cikin laifukan da ake tuhumarsa da aikatawa ba. Kamar yadda hukumar tattara koke-koken aikata muggan laifuka ta ƙasa ta bayyana a ranar Laraba, dalilin da ya sa Mr.
Wasu majiyoyi masu tushe sun bayyana cewa maharan su dai ne waɗanda suka kai harin Seytenga na ƙasar Burkina Faso ƙarshen makon jiya, waɗanda rahotannin suka ce yanzu haka su ne ke da iko da wannan yanki na ƙasa ta Burkina Faso.
Gendron aikata laifin shine don hana baƙaƙen fata maye gurbin fararen fata. Koke-koken da aka tattara sun kuma yi zargin cewa yana da burin ƙarfafawa wasu gwiwar kai irin waɗannan hare-hare.
Fatattakan maharan da kora su, in ji tsohon ministan tsaron ƙasar ta Nijar Kalla Mutari, ba ƙaramin nasara ba ce dakaran suka samu.
Mutane kimanin goma sha uku ne dai aka harba a harin na ranar goma sha huɗu ga watan Mayu, inda uku daga ciki suka tsira da ransu.
Tun da daɗewa suke yin shi, muke samun nasara bisa gwagwarmayar da muke yi har mun kai wannan matsayi na a kawo musu hari su mai da martani kuma su fatattaki 'yan ta'adda yadda ya kamata su yi musu yadda kowa ke fata a Nijar su yi musu.
Sakamakon faruwar al'amarin, mahukunta sun ce ɗan bindigar ya tuƙa motar na tsawon kilomita 320 zuwa Buffalo, birni na biyu mafi girma a jihar New York ta Amurka, inda baƙaƙen fata suka fi yawa, da aniya ta musamman na hallaka baƙaƙen fata da dama. Wasu bayanai da aka yi amanna wanda ake zargi da kai harin ne ya rubuta, wadda a ciki yake bayyana kansa a matsayin mai tsananin kishin fararen
Sai godiya, sai jinjina musu, kuma ina musu barka da samun wannan nasara.
Sai dai a cewar Alhaji Nasiru Saidu, shugaban ƙungiyar Muryar Talaka, abin da dakarun suka yi jiya ya nuna cewa za su iya.
fata, sun kuma bayyana a ranar da ya kai harin. Sabbin tuhume-tuhumen da ake yi wa Mr. Gendron sun haɗa da guda 10 na aikata laifukan nuna ƙiyayya da ya haddasa mutuwa, da guda uku da suka ƙunshi jikkata mutane, kana 10 na amfani da bindigogi wajen aikata kisan kai da kuma alaƙa da aikata babban laifin tayar da hankali.
Abin da suka nuna jiya ya ba da tabbacin cewa ana iya a yarda da su, ana iya ƙasa ta ba su duk goyon bayan da ya kamata ba su da kayan aiki, a bar kwanto da sojojin ƙasashen waje.
Yana kuma fuskantar wasu tuhume-tuhume uku kan amfani da kuma harba bindiga lokacin aikata mummunan laifin.
Idan sun dawa muna, su dawa da wani bayani, su dawa da wani horo, su dawa da wasu abubuwa, amma mai gawa shi ka ɗauka wajen kai kamar yadda aka ci.
Harin bindigar na Buffalo tare da wani daban da ya faru a wata makarantar firamare ta Uvalde a jihar Texas da ya yi sanadiyar mutuwar mutane 21 ya ƙara haifar da sabbin kiraye-kiraye na ɗaukar tsauraran matakai kan mallakar bindiga a Amurka.
Koma dai a makon da ya gabata, shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya ziyarci wannan yanki, inda ya jaddada musu aniyar shi ta yin dukkan abin da ya dace don samar musu da tsaro. Cima'ila Isufu, BBC Hausa, daga Maraɗi, jamhuriyar Nijar.
A gaida Bilkisu Babangida da rahoton da ta haɗa mana. To, a jamhuriyar Nijar, wasu sabbin har-hare da aka kai kan Difa da Agadez sun yi sanadiyar rasa rayukan jami'an tsaro guda biyu, wasu biyar kuma suka jikkata.
Wani rahoto ya ce zaman lafiya a duniya ya yi taɓarɓarewar da ba a taɓa ganin irinsa ba a cikin shekaru goma sha biyar. Rahoton kimanta zaman lafiya a duniya na cibiyar nazarin tattalin arziki ta duniya IEP ya alakanta hakan akan halin rashin tabbas na tattalin arziki bayan annobar corona da kuma rikicin Ukraine.
Lamarin ya faru ne a garin Maine na jihar ta Difa da kuma garin Shirfa na jihar Agadez. Sai dai rahotanni sun ambato cewa a Shirfa maharan sun kwashi kashinsu a hannu, inda suka ranta a nakare.
Rahoton ya nuna cewa karya tattalin arziki a ƙasashe da dama ta janyo ƙarin aikata laifuka da rashin kwanciyar hankali.
Daga Maraɗi ga Cima'ila Isufu da rahoton da ta aiko mana.
Ga ƙarin bayanin Imam Saleh.
Sha'anin tsaro a ƙasar ta jamhuriyar Nijar sai ƙara taɓarɓarewa yake, inda kusan kowace rana ake fuskantar hare-hare daga ƙungiyoyi masu tada ƙayar baya daga alama ke neman yi wa ƙasar ƙawanya.
Biyu daga cikin ƙasashe biyar da suka fi taɓarɓarewar zaman lafiya a duniya a shekarar 2022 a cewar wannan rahoto su ne Rasha da Ukraine.
Ko baya ga harin na maraicen jiya da ya sanadiyar rasa rayukan jandarmomin ƙasar guda takwas cikin daren da na jiya.
Rahoton ya ambato cewa duk da ƙoƙarin da ake yi na daƙile rikice-rikice a ƙasashen duniya daban-daban, matsalar na ruruwa a 113 daga cikinsu tun daga shekarar 2008.
Wayewar sahiyar yau Laraba, maharan sun kai wasu tagwayen hare-hare a wurare biyu daban-daban. Harin na farko an kai shi ne da misalin ƙarfe 11:30 na dare a ofishin kwastam ko Duwan da ke garin Mainé-Soroa na jihar Difa, inda jami'in tsaro na National ɗaya ya kwanta dama, wasu mutane biyu da suka hada da jami'in kwastam kin ɗaya da garda ɗaya suka jikkita.
Tashin farashin kayan masarufi ya haifar da rashin daidaito ta fuskar abinci da siyasa a faɗin duniya, musamman ma a Afirka da kudancin Asiya da Gabas ta Tsakiya inda matsalar ta fi ƙamari. Rahoton na Cibiyar Ƙididdigar Zaman Lafiya ta Duniya ya kuma ƙara da cewa tasirin rashin zaman lafiya ya janyo wa
Da haka kuma maharan su